أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Ba shakka duk wani musulmi mai karatu kuma yana da maru'a, yana da imani, ya san cewa ba shakka wato a ce babu Allah babu doka abu ne wanda ke wato ban sani ba, sai dai wanda dai aka halicce shi da wani abu wanda yake ba zai iya fahimta addinin musulunci ba. Kuma gaskiya ina tsammani an halicci musulman wannan zamani, wannan lokaci, wato yadda ba za su fahimci addinin musulunci ba. Don saboda kamar yadda na gwada maku, idan aka haifi mutum makahu, to ba shakka shi wannan yana da wato dalili akan Allah subhanahu wa ta'ala. To ana burge kuma tauhidi tauhidi. To mun yadda, amma mu abin da muke cewa, shin an ci ga ka gasa baka ga ƙaho ba, me za ka ce? Ba ga dai kamannin sa ɗin ba, don yanzu akwai shanu wanda ba su da ƙaho. To ku saurara ku ji wannan aya ta Alƙur'ani.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
To, ku ɗauki wannan kalma, ka je duk inda za ka je, menene ma'anar tafasiki? Kuma zan ɗan taimake ka, wannan fa wato abu ne wanda ya faru tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da mala'iku a kan mi, a kan darasi da koyi da kuma gargaɗi. A ina? A aljanna. Ya ce Iblisa a aljanna kenan, in kuma ce shaiɗani kuma a nan bayan Annabi Adamu alaihi salam ya sauko daga sararin sama. Me Allah ya ce?
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
To, abin da kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya gargaɗe mu kuma akan shi abin da Iblisa ya masa, ya ce zai maimaita shi a kanku ba a kaina ba. To, mun sauko ƙasa. Shin wai su wane ne fasikai? Akwai su a cikinmu? Akwai su a cikin musulman wannan zamani a yanzu a yau? To Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu ɗaukar su ta kowace hanya, mu aza su a kan addininmu, balle ma a ce su yi mana shugabanci. To ana cikin wannan wahala da wulakanci da ƙarancin komi da komi, kuna son sauƙi, me ya kamata ku yi? ‘Yan uwana musulmi, na ba ku hujja. An ce Sa'id ibn Isma'ila an abihi Isma'ila an Radan ko Ridan. Sa'altuhu an rajulun yuqarifu zamb nusalli halafahu amla. An tambaye su, Jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Game da mutum wanda yake ikitirafi, wanda yake wato ƙwarton, ko kuma yana bin zunubi, duk abin da Allah da manzansa suka hana ya ci shi ba a yadda ba, yana shan wannan abin, yana ci, yana shaƙa, yana gani, yana zama kusa da shi, yana ɗauka shi, yana goya shi. Nusalli halfahu amla, shi zan yi sallah tare da shi ya zama limami na? Suka ce a la, bai kamata ba. To me ne ya kamata mu yi yanzu da yake Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu makafi, wallahi ba mu san su ba, kurmaye ba mu jin su, bebaye ba za mu iya cewa ba ga gaskiya ba mu kama wa'azi. To sai kuma wani kuma gargaɗi. In sirrakum an tazakku salatukum faqaddimu khiyyarakum, idan har kuna so dai ku zaki tazakki, ku gyara, ku cire sallarku tare da duk wani abu wanda yake gurɓatacce ne, ƙazanta ne, ƙazami ne, mai ɗoyi ne, kai duk wanda yake bai kamata ba, inda kai kamar da kake wanka kana sa riga mai kyau, in ta yi wari ka san ta yi wari, ka san dai lokacin da ya kamata dai ka wanke ta. To faqaddamu khayyarakum, su wane ne suka fi ku alheri? Menene alheri? Dukiya? To ku wallahi ba ku taƙadimi nasu. In dai dukiya shine alheri, wallahi babu wani miliyoniya wanda ke maku sallah, babu shi, balle a ce an kai billionaires, babu shi. Khayyarukum su ne yan boko ko su ne khayyarukum ɗin? Wallahi ya rage gare ku. Wannan abu ne wanda lalle in gaskiya ne kuma sai kun yi shi za ku fita daga cikin wahala da wulakanci. Inna imamakum shafi'akum ila Allah ta'ala fala taj'al shafi'akum safihan wala fasikan. Yawwa, Abu Zarra Gifari radiyallahu anhu, inna imamakum shafi'akum ila Allah ta'ala. Jama'a musulmi, kuskurenku, jahilcinku, wato hasadanku, matsorata. Abu Zarra shine makaryaci, shine bai fahimci addini ba. Ya ce inna imamakum, wanda suke gabanku, shugabanninku masu maku sallah, su ne za su maku shafa'a ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya yi masahabbai, sai ya ce to ni ma zan maku, amma ga wani ya fara maku tukunna, sai da na Abubakar. Fala taj'al shafi'akum shafi'aka la, ka gani ashe ma inna Imamu shafi'aka ne, na ce ni ku shafi'akum ne, kaga ashe shafi'aka ne, haka da kai ake, da kai fa ake fa, baka iya larabci ba, baka san bambancin magana ba. Ya ce shafi'aka wanda zai tsaya maka shafa'a ranar tashin kiyama, ba shafi'akum ba, kai ɗaya tal. Fala taj'al shafi'aka, kada ka sa wanda zai maka ceto safihan, sakarai, wawa, jahili, wala fasikin, ba kuma fasiki ba. Ya rage gare ka, wane ne fasiki? Ta kuma aljanna ba za ka ce baka yadda ba, sai ka koma aljanna tare da Allah subhanahu wata'ala ya sake karanta maka wannan aya, sannan kuma Kuma ya baka ma'anarta. Wane ne fafasaqu an amrin rabbi? Mi Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Iblisa? Sujudu li Adama, kai sujada fa Adama zai zama limaminka. Sai mi ya amfani da ilimi? Ana sujudu liman halakta tina? La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Za mu bi Dr. Mustapha dan yana wanda yake likita ne? Shi wane ne shi? Ana khairun lahu. To wani alheri kuka yi ne? Su wane suka fi ni alheri? A bi daddakin tarihi, asali, ilimi, rayuwa akan an baka. Ba mu tashi cikin wulakanci ba ko cikin fatara, iyayenmu suna da shi. So ba wani mai arziki wanda zai burge ni dan ni bani da shi. To fala taj'al shafi'aka safihan wala fasiqan. To ku me kuke so ne na shugabannin naku a cikin masallacin da wajen masallacin? To sai ku riƙa cewa wannan abu kuma Allah subhanahu wata'ala wai ya sauke maka wahala da an baka shinkafa ko miliyan buhu miliyan aka sa na shinkafa aka Katsina aka ba da. Nawa nawa za a samu a rarraba rabin buhu? Kwana nawa zai maka? Haba ƴan uwana musulmi, ba ku da hankali? Ba ku da hankali? To wai ku ya baka da hankali ka san gabas? Wai wannan ba ta yiwa. To ƴan uwana musulmi, ya rage gare ku. Assalamu alaikum.